Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Daga ɓangaren masaya ido akan harkar fina-finai ta yau da kullum, lalle babu shakka yanzu haka sun samu wani tabbaci kuma sun samu wani babban jigo na sawa 'yan fim ɗin ido, musamman 'yan ɓangaren masu ɗaukar shirin fim ɗin nan mai dogon zango, wato Labari Na, ta yadda aka hago wata babbar feluwa yayin da waɗansu mutane daga cikin fannin Labari Na ɗin, kuma manyan jarumai wanda aka hango su suna taka muhimmiyar rawa a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, wanda suke taka rawa irin ta fannin 'ya'yan gidan masu kuɗi, wanda kuma aka hango waɗansu hotuna wanda ba su daidai da irin role ɗin da ake so a ga an ɗora su a kai ba. Ga iya wannan ƙalubalen ne a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango na wato Labari Na ba, akwai waɗansu ƙalubale-ƙalubale waɗanda suke a ciki turki waɗanda masu kallo ba su san da su ba, sai dai kaɗan daga ciki, waɗanda sai dai masu bin diddigi da kuma bin ƙoƙofi akan harkokin na fina-finai na yau da kullum, waɗanda kuma suka san menene ma abin da ake nufi da fim da kuma bin ƙwaƙwafi akan fim ɗin. Hakika su kaɗai ne waɗanda suka san menene abin da ake nufi da kuskure a cikin fim. Akan hakan yanzu haka an gano wani babban kuskure wanda aka aikata a cikin shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango, kamar yadda ba wannan ne karo na farko ba akan hango kuskuren kuma akan wata jaruma guda ɗaya wacce idan dai role ɗinta ne ake samun wannan kuskuren, kuma ba daga laifinta ba, daga laifin darakta. To abin tambayar a nan shine, wannan jaruma ta yi wa daraktan laifi ne yake bata kuskure a cikin harkokinta na yau da kullum na harkar fim ɗin, ko kuma a'a? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Tun daga lokacin da aka fara ɗaukar shirin fim ɗin Labari Na mai dogon zango, daga lokutan ne aka fara hango waɗansu kusakurai, sai dai an fi ganin su ta ɓangaren wata jaruma guda ɗaya wacce kuma take da babban role a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, wato Labari Na. Wannan dai ba kowace jaruma ba ce in bacin Ummi, wacce ake mata lakabi da Ummi Karama, wacce aka hango ta a cikin shirin fim ɗin Labarin Nawa tana da babban waje a wajen. Lalle babu shakka a wannan lokaci an ƙara hango wani kuskure a ta ɓangaren ta, wanda aka hango har kuma da ɓangaren abokin gwabzawar tata, wato Lukman, wanda shi ma an hango shi da wani babban kuskure yayin da aka masa lakabi da cewa su 'ya'yan manyan masu kuɗi ne a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, sai kuma aka hango su suna cin abinci kamar irin waɗanda suka shekara ba su ci abinci ba, ma'ana dai suna ciko cokali. An ana so a nuna wa mutum cewa shi ɗan ɗan mai kuɗi ne, to lalle babu shakka za a nuna cewa komai ya wadace shi. Akan haka mutane suka ɗora hotunan suna ƙalubalantar cewa lalle ana samun kuskure a cikin shirin fim ɗin Labari Na daga masu tsarawar. Yana da kyau a ce za a hango su suna yi wa abincin cin isa, ko kuma a ce ma suna nuna cewa su kamar ma ba za su ci abincin ba. Lalle babu shakka wannan shine abin da ya kamata a ce an gani, ba wai a hango su suna yi wa abincin cin yunwa ba, tunda ba wani horonsa aka yi da yunwa ba ko kuma wani abu makamancin haka. Na sani kun sani a kwanakin baya an hango wani babban kuskure yayin da aka hango Ummi Ƙaramar tana waya da wata waya a hannunta yayin da take waya da Lukman a cikin shirin fim ɗin, wanda ake tabbatar da cewa wayar hannun nata iPhone ce, wanda kuma a zahirin gaskiya ba iPhone ba ce. Masana da kuma bincike sun binciko da cewa in ka hangi bayan wayar tsaf ka kare mai kallo, zaka tabbatar da cewa wayar ba iPhone ba ce, amma kuma an mata lakabi da cewa iPhone ce a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango, wanda hakan ya tada cece kuce tun a wannan lokaci, wanda kuma a wannan lokaci ma sai aka sake samun wani babban kuskure, wanda kuma ana yawan samun kuskure ta ɓangaren Ummi Ƙaramar, wanda kuma shirin fim ɗin Labari Na babban shiri ne wanda ba a cika samun kuskure a ciki ba. Akan hakan ake zargi da ganin cewa ko akwai wani abu a tsakaninta da daraktan, wanda idan ana hango kuskure a ɓangaren jaruma a wajen shirya fim, akan ganin cewa kamar laifin jaruman ne wa 'yan kallon da ba su sani ba. Dole ne stardom ɗinta ya ƙasa a ɓangaren makallata. Masu sauraron mu na yau da kullum, wanne irin fata za ku yi akan wannan lamari?